Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Al'amin ya kira Sultana akan me yasa kwana 2 ya neme ta bai samu ba. Ta ce mishi rasuwa aka a gidanmu, Nuran ne ya rasu. Cike da damuwa ya ce Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi. Bari na ƙaraso na muku gaisuwa. Ya ƙarashe magana yana mai kashe wayar. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kamar yadda ya faɗa, bayan mintuna sai ga kiran shi. Da yake bayan magariba ne, sai na fita domin yi masa iso wurin Ummu. Shigowa Hakim ya hannun shi riƙe da leda. Yana kallon Al'amin cike da mamaki har ya gaba, sai kuma ya juyo yana kallon Al'amin mai faɗin, "Barka da dare, ya ƙarin haƙuri, Allah ya mishi rahama." Kafin ya ce wani abu na ƙaraso wajen ba tare da na lura da shi ba. Sai da na matso dab da su sosai bugun zuciyarta gani na ya sa bai amsa gaisuwar ba, ya juya ya tafi. Fuskar shi ɗauke da tsananin fushi. Yana jin zuciyarsa tana lugudan daka. Bai san rashin hankalin yarinyar ya kai haka ba. Bedroom ɗin shi ya shiga ya faɗa saman gado. Zuciyarsa na ƙuna tana balbala da wuta. Kasa control ɗin kanshi yayi ya miƙe ya fita. Kallo ɗaya ne wa Al'amin na ajiye kaina a gefe ina jin kuryarsa na ratsa ni. Kalamansa ne suke damu wanda suka samu wurin zama a cikin zuciyarta. Suka shige ta matuƙa har take son ƙara karanta ire-iren kalaman. Murmushi mai sanyi da taushi ya saki ya ce, "Beauty, kunya ko?" Dimples ɗin gefen fuskarsa na lotsawa, wanda ya ƙara fuskar tashi kyau sosai. Komai nashi cike da sanyi da kuma tsari yake yi. "Ɗaga ki kalle ni," ya ƙara faɗa a karo na biyu. Wasa da ‘'yan yatsuna na fara na kasa ɗagowa bare na kalle shi. Gaba ɗaya bakin tsiwar sai ya mutu a lokacin. Bai gaji ba ya ƙara cewa, "Kai ni wurin Ummu tunda ba za ki yi min magana ba." Ba tare da na ce komai ba na juya, shi kuma ya take min baya muka fita muka tafi. Fitowar Yaya Hakim ce ta ɗaga mini hankali ganin ya nufo mu gadan-gadan. Ga mamaki na kuma na ga ya shiga part ɗin Ammi a daidai lokacin da muka shiga na Ummu. Tana zaune a falo hannunta riƙe da carbi tana ja. Ya zauna a ƙasa cike da girmamawa ya gaishe ta, sannan ya mata gaisuwa. Harara ta watso min ta ce, "Haɗo mishi abin motsa baki." Kicin na shiga na ɗauki tire madaidaici na zuba bottle water da drink, sai cincin da dambun nama a gefe. Ina ajiyewa Ummu ta koma ɗaki. Sai a lokacin ya ɗago yana ƙara min kallo mai cike da burgewa ta zallar ƙaunata. Irin ƙaunar da nake jin labarinta a novels, wacce nake iya ganin shimfiɗa a fuskar shi. Ya ce, "Zauna mana, kin tsaya kamar wata soja." Murmushi ne a raina ina nazari. Akwai shi da tsokana. Sai dai ambatar soja da ya ce ya ɓata maganan, domin Yaya Hakim ne ya faɗo mai a rai. Gefen shi na zauna, shi kuma ya ci gaba da kallona yana faɗin, "Ina tsananin ƙaunar ki Beauty, ƙauna mara misaltuwa. Ni da na san ba yanzu ne ya kamata na bayyanar miki sirrin da ke zuciyata ba, amma ba ni da wani zaɓi domin son ki ya gigita tunanina, ya hana ni sukuni. Ba ni da tunanin da ya wuce naki, ba ni da maganar da ta wuce taki. Na faɗa kogin ƙaunarki wanda har na mutu ba zan taɓa fita daga ciki ba. Son ki ya mun mugun kamun da ba zan iya ɓoye shi a ko'ina ba, sannan a kowane lokaci. Ina jin ki a cikin jijiyata, jinina da kuma tsokata. Ina miki so na gaskiya da haƙiƙa. Son ki ne fitilar da ke haska zuciyata ta yayin da na faɗa duhu matsananci." Sai ya durƙusa a gabana ya ci gaba da faɗin, "Ki tallafi rayuwata, ki ji ƙaina, ki amshi kyautar zuciyata, ki shayar da ita zumar soyayyarki, please Beauty." Daskarewa ne a zaune ina mamakin Al'amin matuƙa. Ban yi tunanin zai iya faɗa min haka baki da baki ba. Sai na lumshe idanuwa na ina jin daɗin kalamansa na ratsa duk wani sassa na jikina. A hankali tamkar wacce ba za ta yi magana ba na ce, "I will get back to you, give me some times." Ya ce, "Ba zan takura miki ba Beauty. Duk hukuncin da kika yanke min ni mai yin biyayya ne a gare sa. Zan kasance mai jin maganar ki iya wuya." Yana faɗa domin yana da yaƙini ya kusa cinye match ɗin. Tarkon ƙaunar shi da ya ɗana mata na gab da kama ta. Ajiyar zuciya na ji ya sauke mai ƙarfi ya ci gaba da cewa, "Alhamdulillah, masha Allah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawar sura. Beauty, Allah ya miki kyau, ki gode masa. Fuskar ki da siffar ki mai kyau ce sosai. Kuma yanayin yadda kika yi ta faman gyara hijab ɗinki da yadda kika maƙale a tsaye ya saka na ji a raina cewa kyawun ki ba physical kaɗai ya tsaya ba, har cikin zuciyarki ke kyakkyawa ce. Ni Al'amin na ga Maryam wato Sultana kuma ina son ta. Har cikin ruhina ina son ki. Na yaba da komai da idanuna suka gani. Ina kuma neman alfarmar Ki bani dama in gama sanin abin da ban sani ba. Ke ma kuma ki san duk abin da kike buƙatar sani daga gare ni. Abin da kika gani physical yayi miki. Ƙasaitaccen murmushi na sauke ba tare da na ce komai ba, na tsiyaya mishi ruwa da drinks a cikin dogon glass cup, na ce, "Bismillah." Ƙasa ƙasa take kallon yadda yake cin komai cike da tsari. Ba zata ta ji ya jefo mata tambaya. "Dogon da muka haɗu da shi a gate yaya Hakim ɗinku ne?" Na waro ido waje na kalle shi na ce, "Naku dai." Dariya ya ce na mishi gaisuwar, bai amsa ba. Gaskiya akwai ɗaga, ko da yake dama soja ba shi da wasa. Samun kaina ne da jin haushin yaya Hakim ya mamaye zuciyata, na ce, "Ba shi da kirki ko kaɗan." Na ƙara faɗa ina turo bakina. Kallona ya ci gaba da yi ba tare da ya ce komai ba. Saukar da kaina na yi, na kasa fahimtar abin da yake yi. Sai ya girgiza kai ya miƙe ya ce, "Zan wuce Beauty. Ki faɗa ma Ummu na wuce. Ta sake raka ni." Kamar yadda muka shiga haka muka fito. A bedroom ya tarar da Ammi tana gyara kwanciyar Abbas ɗan Anti Maryam. Ya zauna gefenta tare da riƙo hannayenta yana sakin murmushi. Ta ce, "Hakim, na ji daɗin ganin ka." Ta faɗa ƙwalla na ciko mata. "Zan yi kewarka sosai idan ka koma school. Dama Nurain ne ke ɗebe min kewarka lokacin da yake raye. Don ma yanzu a final year kuke. Idan da rai da kuma lafiya, cikin watanni kaɗan za ku kammala." Ya ce, "Kar ki damu Amina, insha Allah komai zai zo mana da sauƙi. Hakika mun yi babban rashi, amma na miki alƙawarin ɗorawa akan abin da Nuran yake miki har zuwa ƙarshen rayuwata." Murmushi mai cike da sanyi ta ce, "Hakim kenan. Burina ɗaya shine ka gama school ɗin nan lafiya, ka samu aiki, sannan ka yi aure. Mu samu jikoki da wuri." Kawar da magana ya ta hanyar miƙewa ya fita gaba ɗaya, ya rasa abin da ke mishi daɗi. Sam bai taɓa yin budurwa ba, bai taɓa ganin wacce ta burge shi ba, sannan bai san ya zai yi budurwar ba. Da sauri ya fito daga part ɗin Ammi, hankalinsa gaba ɗaya yana kan wani abu. Ganin me yasa shi rage saurin ba tare da ya kalle ni ba. Sai da ya ƙare ma Al'amin kallo tsaf kamar wanda zai mishi magana, sai kuma ya kaɗa kai ya wuce. Na sauke sanyayyar ajiyar zuciya, domin duk a zatona da tsammani na magana zai ma Al'amin. Shi kanshi Al'amin ɗin sai da na ga ya shiga taitayinsa ganin da yawa Hakim. Muna zuwa gate na dawo ina kallon part ɗin Goggo cike da fargaba. Ban san me yasa nake jin tsoron ganin da ya yi mana ba. Washe gari ya kama rana ta uku da rasuwar Nurain. Tun safe aka fara abincin sadaka da kuma addu'o'i kala daban-daban. A ranar ne 'yan Yola suka tafi, banda Anty Salma wacce za ta ƙara kwanaki ta koma kafin bikinta. Gaba ɗaya yinin ranar da ciwon kai mai tsanani Hakim ya yi sa. Kansa ya ɗauki caji, ga damuwa mara misaltuwa wacce ke nukurkusarsa. A daddafe ya shiga falon Goggo, lokacin babu kowa a ciki. Ya wuce ɗakinsa ya kwanta a saman gado, yana sauke ajiyar zuciya masu nauyi. Yanzu daga shi sai Asal suka rage wa iyayensu. Don haka ya ɗauki alƙawarin kula da Asal ta yadda ba sa zato da tsammani, kasancewarsa ɗan uwanta ɗaya tilo a duniya. Sai kuma tunanin Ammi da Daddy. Ya miƙe ya watsa ruwa yana jin sauƙin ciwon kan. Paracetamol ya sha sannan ya kwanta, wani wahalallen bacci ya ɗauke sa. Washe gari da sassafe ya farka, kasancewar ranar zai koma makaranta. Ba a son ran shi ba ya shirya lokacin ƙarfe 9 na safe. Part ɗin Ammi ya shiga ya same su a falo ita da antinsu da kuma Anty Maryam. Fira suke, sai dai Ammi bata fiye sa baki ba. Kallo ɗaya ya mata ya ga ta rame sosai domin ta saka damuwar rasuwar Nuran a ranta. Bedroom ɗinta ya shiga ba tare da ya ce komai ba, sai ta miƙe ta bi bayansa sannan ta shiga. Yana zaune a ƙasan kafet yana kallon hanyar fita. Zama ta yi a kusa da shi tana faɗin, "Allah ya kai ka lafiya, ya dawo min da kai lafiya. Allah ya tsare ka ya kiyaye hanya. Allah ya albarkaci rayuwarka ya dafa maka. Allah ya baka sa'ar karatunka, my able soja." Ta ƙarashe tana sakin murmushi mai sanyi. Ya ce, "Amin Ammi, na gode sosai." Da kaka ya fito, dama ya gama shirya kayan shi cikin mota. Part ɗin Gwaggo ya koma zai ɗauki jakar shi. Ya fito hannunsa riƙe da waya, ni kuma na shigo da gudu ina ƙyalƙyala dariya. Muka ci karo da shi, wayar ta faɗi ta tarwatse a lokacin. Cikina ya fara rawa ganin yadda yake fitar da numfashi sama-sama masu nauyi. Na yi saurin durƙusawa na ɗora hannuna saman wayar, shi ma lokacin ya ɗora nasu. Wani electrification muka ji gaba ɗayanmu a lokacin. Kowanne ya ja baya da sauri. Ni ina kallon fuskar shi, shi kuma yana kallon gefe. Na yi saurin miƙewa zan wuce, ya miƙe ya take min dogon mayafin da na yafa. Ikon Allah ne ya sa ban faɗi ba. Na juyo da sauri ina kallon shi. Ba tare da ya ce komai ba ya fice daga falon gaba ɗaya. Ni kuma na bi shi da rakiyar idanu. Daɗi tafiyar shi ta yi min sosai wadda ta bayyana a saman fuskata. Ƙarfe 1 rana Hakim ya ƙarasa Kaduna da tunani kala daban-daban. Ya zare SIM card ɗin shi ya cillar da wayar ta window yana jin haushin halayyar Sultana ta rashin kamun kai da nutsuwa. Dan sangarta har sauri suka bar ta tayi ba tare da sun kwaɓe ta ba ko kuma sun hana ta. Ga wani rawar kai na musamman da take fama da shi. Duk laifin iyayensu ne da suka zuba mata ido gudun tashin ciwonta a lokuta mabambanta.
Ya ja siririn tsaki yana ayyana yadda zai gyara mata zama idan ya dawo, domin ba zai ɗauki halin rashin kamun kai ba, musamman ga 'ya mace kuma 'yar gidansu. Da misalin ƙarfe 8 na dare, lokacin muna kallon Jodha Akbar, ni da Ummu, na ce akwai magana da nake so mu yi. Ta ce, "Ina jin ki, Sulty." Sai da na gyara zama sannan na ce akan Al'amin ne. Sai kuma na yi shiru ina jin nauyi da kuma kunyarta. Ta yi ƙaramar dariya ta ce, "Na ji daɗin haka, Sulty. Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin relationship ɗinku. Ina bayan ki 100%." Da murmushi mai sanyi na kwanta ina jin daɗi na ratsa ni. A hankali soyayyar Al'amin ta shiga zuciyata da kuma rayuwata gaba ɗaya. Wata irin ƙauna mai zafi nake ma Al'amin wadda ta shiga cikin jijiyata, jinina da kuma tsokata. A daidai wannan lokacin kundin ƙaddara ya faɗo min sabon shafi na rayuwata, shafin da ya sha bamban da saura, wanda ba zan so ko da maƙiyina ya shige shi ba. Da murmushi mai sanyi da kuma burgewa na buɗe idanuwana na kalli windon wanda rana ta ɓullo cikinsa. Tunanin kalaman Al'amin nake masu saka min nutsuwa da farin ciki, musamman na jiya. Domin a jiya ne na amince masa, ni ma na bayyana masa sirrin da ke raina baki da baki. Haƙiƙa ba abin da ya kai fira da masoyi daɗi a duniya. Gaba ɗaya ina ji na wata different, kamar an canja ni, ni ba complete ba ce. I'm totally in love with Al'amin, wanda ya gama zagaye jinin jikina. A gaggauce na yi wanka, kasancewar yau Tuesday akwai school. Na shirya cikin uniform ɗinmu masu kyau. A lokuta da dama Al'amin na cewa ni ce ke ƙara ma kayan kyau. Kullum sai ya yaba min baiwar kyan da Allah ya min. Wani lokutan nakan tuna kalaman Yaya Hakim gare ni marasa daɗi. Abu kaɗan ya ce zai wanke mummunar fuskata da mari. Na saki siririn tsakin tunawa da shi da ni. A falo na tarar da Ummu ta gama haɗa breakfast, tana saka turaren wuta mai daɗin ƙamshi. Na gaishe ta sannan na ci abinci muka tafi school. Kallona Farida ke yi tana mamakin murmushin da nake yi lokuta mabambanta, ta ce, "Tabbas kin faɗa abin da ake cewa muna ɓata lokacinmu a kai. Gashi ma kamun da ya miki ya fi namu sau 100." Harara na zabga mata sannan na ce, "Kya ji da munafuncinki, ba za ki ji komai daga bakina ba." Murmushi ta yi kasancewarta mai sanin hali ba irina ba. Kowa na jinjina ƙarfin friendship ɗinmu kasancewarta mai haƙuri da sanyi, ni kuma akasin haka. Shiru da ta min ya sa ban ji daɗin maganar da na faɗa ba, na ce, "Sorry ƙawata, zan baki labari amma sai mun haɗu a gida." Murmushi ta ce, "Sultana kenan mai abubuwan ban mamaki." Daga haka bata ƙara cewa komai ba. Na fahimci ta ji haushin maganar ne kamar yadda ni ma ban ji daɗin faɗa mata ba. At first na yi hakan ne domin bana son kowa ya san abin da ke tsakanina da Al'amin har sai lokacin da ya dace. Ƙarfe 2:30 muka dawo gida a gajiye. Direct part ɗin Gwaggo na tafi saboda Ummu ta faɗa min za ta fita kuma sai dare za ta dawo. Kwanciya ne a doguwar kujera ina mai da numfashi. Gwaggo na kallo na ƙasa-ƙasa ta ce, "Lalaci ya miki yawa, 'yar ƙaniya. Maza wuta ki gyara Hakim ɗaki, gobe insha Allah zai dawo." Zumburo baki ne gaba ba tare da na ce komai ba na kife kaina cikin kujera ina jin haushi na ratsa ni. Ban taɓa ganin mutum kamar shi ba. Sai na miƙe jiki ba ƙwari na ɗauki tsintsiya da faka sai mofa da ruwan omo. Na ɗauki key inda Gwaggo ta ajiye sannan na buɗe ɗakin. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya min sallama tamkar ya Hakim ɗin na nan. Yau ce rana ta farko da na fara shigowa ɗakinsa. Blue furniture ne a ciki masu bala'in kyau. Komai a gyare a tsare yake ɗakin. Sai na fara cire zanin gadon na shimfiɗa sabo. Sannan na yi shara da mopping na wanke masa toilet. Ina zumbura baki. Haushi gaba ɗaya ya mamaye zuciyata. Fitowata daga toilet na ji ƙarar wayata. Na saki murmushin jin daɗi ganin Al'amin ne mai kira. Fira muke ina goge masa furnitures ɗin. Na koma baranda zan gyara. Cike da mamaki nake kallon robar cincin da meat pie ɗin da muka yi da Nusi a wurin. Take na ji wani baƙin ciki ya tokare min wuya. Na ce ma Al'amin ina zuwa. Sannan na kashe wayar, zuciyata na min zafi. Na tsani wulaƙanci a rayuwata. Idan ba zai ci ba, ai sai ya faɗa amma yi mana asarar shi gaba ɗaya. Na buga tsaki sun fi 10. Sannan na ɗauki robar na ajiye a gaban Goggo tare da kalmashe hannayena a ƙirji. Ita kanta lamarin ya bata mamaki. Ta ɗago da sauri sai kuma ta taɓa baki ta ce, "Lafiya?" Na ce, "Shi yasa tun farko ban so kika bashi ba, saboda na san adadin tsanar da ya mun. Ko abu na taɓa baya amfani da shi bare ya ci abin da na girka. Yanzu ya kyauta kenan? A baranda fa na tsince shi." Na ƙarashe magana cikin ɓacin rai a bayyane. Abu ne kin yi shi ba fasali ba sha'awa. Ta ya mutum zai ci abu mara daɗi? Raina idan ya yi dubu ya ɓaci. Na san ban iya girki ba. Ban san yadda aka yi ba. Amma na iya snacks ƙwarai da gaske. Domin duk wanda ya ci sai ya nemi ƙari. Ɗaki na koma domin na lura bayansa Goggo ta goya. Na kwanta ina nazari mai zurfi, kamar a mafarki mamana ta faɗo min rai. Take na ji ƙaunar ganinta a lokacin, sai na miƙe na nufi part ɗinta.
A kicin na tarar da ita tana juya ruwan zafi a flask. Muryata na ɗan rawa na ce, "Mama." Bata juyo ba kamar yadda na yi tunani. Ta ci gaba da sabgar gabanta. "Ina wuni, mama?" Na faɗa a karo na biyu, duk da ina da tabbacin ba amsawa za ta yi ba. Hawaye masu zafi suka zubo min, na ƙarasa dab da ita na ce, "Don Allah ki min magana." Na faɗa a karo na uku. Sai a lokacin ta ɗago da fuskarta ta kalle ni. Kallon da ya sa hantar ciki na kaɗawa, ta ce, "Fice min da gani, Sultana. Ba na son ganin fuskarki. Ki koma inda kika fito, wurin uwarki Jamila." Na ce, "Mene miki, mama?" Ta ce, "Kin mun komai, Sultana. Tun ranar da kika zaɓi Jamila a kaina, na cire ki daga zuciyata har ma da rayuwata. Jamila ta zama miki uwa, ni kuma na zama 'yar kallo. Alhamdulillah, ba ke kaɗai na haifa ba, ina da wata." Fita ne daga part ɗin ina jin wani iri a raina. Zuciyata ta tambaye ta, me ya kawo ki inda ba a son ki, ba a ƙaunar ki? Babu ki ce, amma me yake damunta? Uwa ai da tausayi aka santa, da kula aka san uwa, sannan da jajircewa akan rayuwar 'ya'yanta. Nan da nan zuciyata ta juya, na fara jin haushin zuwa na da na yi. Part ɗin Umma na koma a lokaci ɗaya. Na manta da damuwar rayuwata, na manta da komi da komi da ya danganci abin da ya faru yanzu. Na shiga ɗakina ina kallon fuskata a madubi mai kyan duba, mai ɗaukar hankali da tunanin mai kallonta. Ƙaramin murmushi ya suɓuce min. Tabbas Al'amin ya yi gaskiya da ya ce na gode ma Allah a bisa kyan da ya min. Sanye yake da sky blue ɗin Getzner, ta sha ɗinki mara hayaniya. Gefen shi Mami ce zaune tana sakin murmushi. Mama na bayan mota, jikinta ya yi kyau ƙwarai da gaske saboda kulawar da take samu daga wurin Mami. Square Mall suka je shopping. Direct gida suka nufo. Lokacin ina tsakar gida ina karanta message ɗin Al'amin da ya tura min, cike da shauƙi da kuma tsantsar ƙaunarsa wacce ke danƙare a birnin zuciyata. Ban san Aliyu ya zo dab da ni ba, sai na ga ya fusgi waya yana faɗin, "Me yasa ki cikin nishaɗi kwana biyun nan? Ni fa ban yarda da ke ba." Ya faɗa yana kallon ƙwayar idona. Murmushi na ce, "Ba ruwanka da ni, kuma ka bani wayata." Ya ce, "Na ƙi ɗin." Zuciyarsa ce ta yi zullo kamar za ta fito daga ƙirjinsa. Ganin message ɗin. Bai ƙarasa karanta ba ya miƙo min wayar, jikinsa ya yi sanyi ƙalau. Ya rasa annurinsa da kuma kuzarinsa. Kallo na yake, mamaki na bayyana a saman fuskar shi. "Ya Allah," ya furta yana jin zafin ganin message ɗin. Sosai ya shiga wani irin yanayi lokaci ɗaya. Kamanninsa suka canja, ya koma kamar ba Aliyun da na sani ba. Ya koma wani daban. Sai hankali na ya tashi sosai. Na matsa dab da shi, shi kuma ya juya ya tafi. Wani abu na ji ya dirar min lokaci ɗaya. Na ji tsantsar damuwa da kuma tunanin me zai je ya dawo na addabar zuciyata da ruhina. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na bi bayan shi da sauri. Na sha gaban shi kasancewar yadda yake tafiya cikin rashin kuzari. Zan yi magana ya katse ni. "Ba sai kin ce komai ba, Sulty. I want to the best of you. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Yana kaiwa na ya shige part ɗinsu ya bar ni baki sake. Sosai na ji raina ba daɗi. Me hakan ke nufi? Me ya Aliyu ke nufi da action ɗin shi? Na tambayi kaina ina juyawa part ɗin Ummu. Washe gari, kasancewar Friday short day, kuma ranar Hakim zai dawo daga Kaduna. Tun safe Ammi ta fara mishi girki masu daɗin ƙamshi da ɗanɗano. A falon Goggo ta same ni ina kwance. Dawowata daga school kenan, ta ce, "Sulty, masha Allah, ɗakin yayanku ya yi kyau sosai." Na ce, "Kai Ammi, ni da ake cewa ban iya komai ba." Ta riƙe haɓa ta ce, "In ji wa?" Sannan ta miƙar da ni zaune muka wuce part ɗinta. Abincin Hakim ta sa na kai ɗakinsa, sannan ta sa min nawa a plate tana tsokana ta. Ko na bari kwa ci tare da Hakim ɗin? Na ce, ni ce mutum ta ƙarshe da za ta ci abu tare da shi. Shiru Ammi tai tana kallon yadda nake cin abinci ina lumshe ido saboda daɗi. Haƙiƙa Ummu ta iya girki. Amma Ammi ta yi mata zarra. Sai da na cinye tas sannan na ce, "Ina son koyon girki." Ammi ta ce, "Baki mai da hankali ba ne, amma ai ya ci a ce kin iya." Na ce, "Don Allah za ki riƙa koya min?" Tsira min ido ta yi na wani lokaci sannan ta jawo ni na matso dab da ita ce, "Sultana, kar ki manta ke ƴata ce mafi soyuwa a gare ni. Zan koya miki komai, zan koya miki girki kuma za ki iya har ma ya fi nawa daɗi insha Allah. Weekend sai mu ringa yi." Rungume ta na yi sosai ina jin matuƙar daɗi a raina. Sai na samu kaina da lafewa a jikinta na tsawon lokaci tamkar wata yarinya. Sallamar Yaya Hakim ce ta sa na miƙe babu shiri, lamarin da ya baiwa Ammi mamaki. Sosai ya haɗa rai da ya ganni. Na bi ta gefensa na wuce ba tare da kowa ya ce komai ba. Sai da na fita sannan ya saki fuskar shi ya gaida Ammi, wacce abin da ya ɓata mata rai ta ce, "Me haka Hakim? Ƙanwata kai kake ma haka? Sultana ce fa." Ya ce, "Ammi, albishirinki." Ya kawar da tambayar da ta yi mishi domin bai da amsar ta. Sannan bai da lokacin magantuwa da maganar yarinyar da yake jin tsanarta a cikin ransa. "Goro," ta faɗa tana karantar yanayinsa. Tabbas ba za ta so ƙiyayyar da ke tsakanin Sultana da Hakim ta ci gaba da girma ba, domin ta ga alamar kullum ƙaruwa take. Kasantuwarsu cousin.
'Yan uba ɗaya zar. Ya ce, "Nan da wata 2 za mu gama school insha Allah. I'm so happy na kusa dawowa kusa da ke." Kallonsa ta yi ba tare da ta ce komai ba, domin yanayin maganarsa kai ka ce ta yaro. Ya manta university yake gamawa. Gashi injiniya, gashi Air Force. Ta ce, "Allah ya nuna mana lokacin lafiya." Ta ce, "Ga abincinka na part ɗinku." Sosai ya ci abincin saboda yunwar da ya kwaso ba ta wasa ba ce. Sannan girkin Aminsa ne mai masifar daɗi na bugawa a jarida, wanda har yau Daddy ke santinsa a lokuta mabambanta. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ɗauko manyan kayansa guda biyar da English wears guda biyu. Kasancewar gabatowar bikin Anty Salma. Gaba ɗaya gidanmu ya rikice, kowa na haɗa kayansa domin tafiyar mu Yola a washe garin ranar. Gaba ɗaya cousin ɗina sun dawo hutun second term. Gidan ya cika sai shafta ake, banda ni wacce ke ɗakin Ummu maƙale da waya ina soyewa da Al'amin wanda ke min magiya. "Please Beauty, banda kula samari, duk da na yarda da ke 100%. Kada ki ba wa kowa fuska, kin san yadda maza suke dai, idan suka yi tozali da ke ba za su haƙura ba. Please Beauty, kada ma ki san da zuwan wani bare wata magana ta haɗa ku." Murmushin jin daɗi ne ina jin farin ciki mara misaltuwa. Yadda Al'amin ke nuna tsantsar kishinsa ne yake ƙara samun son shi a raina mara misaltuwa. Na yi far da ido kamar yana gabana na ce, "Kar ka damu mai, ni taka ce kai kaɗai, don haka ka kwantar da hankalinka." Ya ce, "Love you so much, Beauty. Please a yi min alfarma ɗaya." Na ce, "Wacce ce?" Ina ƙara siranta muryata mai daɗin sauraro da saka zuciyar mai sauraro abin da bata yi niyya ba. Ya ce, "Zan zo mu yi sallama." Ɗaga kai ne alamar tunani sannan ce, "To, ka san ba wanda ya san da kai a gidanmu sai Ummu, bana son ka zo a samu matsala. Amma zan ma Ummu magana, duk yanda muka yi zan kira ka." Ina gama faɗa haka na kashe ba tare da na ji amsarsa ba. Ɗakin Baba na shiga inda Ummu ke haɗa mishi nashi kayan, wanda sam ba ruwan mama da yin haka. Gaba ɗaya ma ta fita sabgarsa. Na jingina da wardrobe ɗin ina kallon yadda take shirya kayan cike da tsari. Sannan na ce, "Ummu, wai Al'amin na son zuwa mu yi sallama? Na dai ce mishi zan faɗa miki, duk yadda kika yi zan kirawo shi." Sai ta saki sanyayyar murmushi sannan ta ce, "An jima su Daddy za su da misalin ƙarfe 4 na yamma. Zai iya zuwa ya tafi ba su dawo ba. Sai dai kuma sauran jama'ar gidan kada ki wuce minti 5 dai." Wani ƙaramin tsalle ne saboda murna da kuma jin daɗi. Na kira shi na faɗa mishi, sannan na soma shiryawa cikin wata doguwar riga pink colour mai kyan gaske. Na yafa veil black colour, sannan na yi simple make-up. Sosai kyau na ya ƙara fitowa. Na zauna zaman jiran shi a ɗakin Ummu domin bana son na shiga cikin ƴan uwana kada su fahimci abin da ke faruwa. Ƙarfe 4:10 ya zo, na saci jiki ba tare da kowa ya lura ba na fita. A waje ya fakin motarsa ya fito ya jingina a jikinta yana jiran fitowata. Ina fitowa ya sakar min murmushi, murmushinsa mai narkar da zuciya. Ya koma ciki, ni ma na shiga ina kallon sa cike da tsantsar ƙauna. Shi ma kallo na yake yi tamkar wani tsohon maye. Ya ce, "Beauty, gaskiya ke mai kyau ce, za ki zauta ni da salon gayanki da kuma soyayya." Na yi ƙaramin murmushi na ce, "Ban kai ka ba mai. Zan yi missing ɗinki sosai Beauty, please kar ki manta da abin da na faɗa miki." Na ce, "Insha Allahu mai, za mu rayu tare." Ya yi dariyar jin daɗi sannan ya ɗauko wata jaka a bayan mota ya ajiye a kan cinyata yana faɗin, "Buɗe ki gani. Na san za ki so shi sosai kamar yadda nake zato." Na buɗe paper bag ɗin, designer bag ce a ciki, coffee color da ratsin pink. Sai agogo mai matuƙar kyau da tsada. Na ce, "Thank you my, I really appreciate." Ya ce, "Me too Beauty. Wannan kaɗan ne akan abubuwan da nake miki tanadi." Ban ce komai ba na mayar da su cikin paper bag ɗin. Sannan ce, "Ya kamata na koma gida. Kada wani ya gani." Ya ce, "Haka ne Beauty. Allah ya tsare kiyaye hanya." Yana gama faɗin haka muka fito mota a tare da side ɗin da nake muka jero har bakin gate ɗin gidanmu. Har na yi gaba shi kuma ya riƙo mayafina ta baya yana faɗin, "I miss you so much Beauty." A daidai kunnen Yaya Hakim mai fitowa daga gidan maganar ta sauka. Gabana ya faɗi sosai, idona suka firfito waje gaba ɗaya na firgice a lokaci ɗaya da tsantsar mamaki. Ya tsagaita takunsa ya tsaya yana kallon Al'amin. Zuciya ce ta ƙarfafa min gwiwa na kalli fuskar Al'amin tare da sakar miki wani irin kallo sannan na ce, "Bye." Tare da shigewa ciki duk da na ji zafin riƙe min mayafin da ya. Sai na bi ba'asi na kuma ji dalilin yin haka. Da wannan tunani na shiga bedroom ɗin Ummu. Na kwanta fuskata na kallon silin. Ban san yadda suka ƙare da ya Hakim ba. Ya mishi magana ne ko kuma bai kula shi ba. Na san ma ba magana zai mai Al'amin ɗin ba. Domin sai ka damu da abu kake bi ta kansa. Kamar yadda ta yi nazari hakan ya kasance. Don babu abin da Hakim ya ce wa Al'amin sai ma wucewarsa da ya tamkar bai ga halitta a wurin ba. Al'amin ya sauke sanyayyiyar ajiyar zuciya sannan ya shiga mota ya tafi. Bayan mintuna da ba za su wuce 20 ba, kiransa ya shiga wayata. Dama kaɗan nake jira na ɗaga cikin muryata ta ɓacin rai wacce shi kaɗai ya san da ita.
Ya ce, "Ni mai laifi ne a gare ki Beauty, amma don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san yadda aka na riƙo mayafinki ba. Samun kaina ne da aikata haka, amma don Allah ki yi haƙuri." Ya ci gaba, "Ni ya kamata na yi hukunci ga duk wanda ya yi ƙoƙarin aikata hakan a gare ki. Don Allah ki yi haƙuri, kuma kada ki yi tunanin ba na son ki, wani abu daban nake ma. A zahirin gaskiya ke nake so, kuma soyayyar da za ta kai mu ga aure. Ba zan ɓata miki lokaci ba Beauty. Beauty, ki ce wani abu mana." Ya ka faɗa a karo na uku. Samun zuciyata ne da gamsuwa da bayaninsa, domin ni shaida ce bai taɓa min maganar banza ba. Da wannan na mance da maganarsa kuma na yi amanna da ita, na ce, "Na yarda da kai mai." Ina jin sai da ya sauke ajiyar zuciya mai sanyi, sannan muka ci gaba da faɗa wa juna kalamai masu daɗi, masu sanyaya zuciya da kuma shaƙuwa ta haƙiƙa. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood